Kafin mu fara abin da ya tara mu, akwai maganganu kamar haka. Magana ta farko, akwai bidiyo da yake yawo wanda sojoji suka kashe wani kasurguman ɗan ta'adda. To da farko, kafin na je magana kan abin da ya shafi kashe wancan ɗan ta'addan, lallai mun sha addu'o'i, ko in ce muna yin addu'o'i duk lokacin da muka zo magana kan sojoji. Addu'ar da muke a koda yaushe, muna addu'ar Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafa gwiwar waɗanda a cikinsu da gaske suke yi wajen yaƙi da 'yan ta'adda ɗin nan, wala ƙananun cikinsu ne ko manyan cikinsu. Ba za mu gushe ba muna yin wannan addu'a ɗin. Haka a cikin 'yan siyasa, wanda duk yake ƙoƙarin ganin wannan abun ya dakata ko an yi maganin wannan insecurity ɗin, dukansu su ma a jumlace muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya ƙarfafi gwiwarsu kuma ya taimake su kuma ya sanya musu albarka a cikin aikinsu da suke yau da kullum, kuma Allah ya kare su. A gefe ɗaya kuma, a koda yaushe muna addu'a ta Allah wadarai, muna yin addu'a ta Allah Subhanahu wata'ala ya ci gaba da tona asirin waɗanda duk suke da hannu wajen kashe-kashen mutane da ake yi da kuma sace mutane da ake yi. Lallai muna ta roƙon Allah kuma muna yi musu Allah ya isa da wacce ba ta da adadi. Wannan kenan. Dangane da su sojoji ɗin waɗanda suke abin da gaske, lallai musamman musulmin cikinsu su sani Allah Subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani ya yi magana a ƙarshen Suratul Ali Imran akan abin da ya shafi shi wannan aiki na tsaro. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu sabiru wasabiru wa rabidu wattaqullaha la'allakum tuflihun." Allah ya ce: "Ya ku waɗanda kuka yi imani." To ga sako in ji Allah. Allah ya ce: "Isbiru." Allah ya ce ku yi haƙuri, wasabiru. Kaga can da Allah ya ce ku yi haƙuri, kamar wasabiru ɗin nan ta fassara abin da ya faru, abin da yake a baya. Ko ka ce can an kira masu imani watakila a jumlace, a nan gurin kuma sai Allah Subhanahu wata'ala ya zo ce wasabiru. Allah ya ce sannan ku yi haƙuri wajen me? Wajen kar ku gajiya har sai kun rinjaye abokan gabarku a lokacin da ake filin fafatawa kenan. Allah ya ce warabidu. Allah ya ce kuma lalle ku tare iyakokin ƙasarku, ku ba wa ƙasarku tsaro, lalle kar ku ɗaga wa 'yan ta'adda ƙafa. Wattaqullaha. Allah ya ce ku ji tsoron Allah a yaƙin da kuke, ku sanya tsoron Allah a cikin zuciyarku. In kuka yi haka, la'allakum tuflihuna. Allah Subhanahu wata'ala ya ce hakan ana tsammanin yin hakan da kuka yi zai jazo ko zai jawo muku, Allah Subhanahu wata'ala zai muku sakamako da gidan aljanna. Domin duk inda kaga Allah Subhanahu wata'ala ya kai ƙarshen aya da maganar almuflihuna, ko nan da aka ce la'allakum tuflihun, kaga an ce tsammanin, ana tsammanin in kun yaka za ku rabauta, rabauta ku a gurin Allah kaga aljanna kenan. To lallai duk waɗanda suke a filin daga ɗin nan suna yin abun ne tsakaninsu da Allah. Lallai muna jin a ranmu kuma mun yi imani da cewa in sun mutu a gurin tsakanin gwagwarmaya tsakaninsu da 'yan ta'adda, ko shakka babu su ɗin 'yan aljanna ne. Su kuma 'yan ta'addan in suka mutu a matsayinsu na 'yan ta'adda masu kashe mutane babu gaira babu dalili, wallahi ko shakka babu, babu abin da zai hana su shiga wutar jahannama, sai dai in ba su mutu ba. Domin kashe mumine suke da gangan ba tare da sun musu komai ba. Allah Subhanahu wa ta'ala kuma ya ce: "Man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban ko azaban azima." Lalle duk wanda ya kashe mumini da gangan bai masa komai ba, lalle sakamakonsa shine me? Sakamakonsa shine wutar jahannama. Sannan Allah Subhanahu wa ta'ala kuma ya tsine masa albarka. Sannan Allah Subhanahu wa ta'ala bayan ya tsine masa albarka ya yi fushi da shi. Sannan Allah ya tanadar masa azaba wacce take azaba mai girma kuma mai raɗaɗin gaske. Allah ya tsare mu. Abu na gaba, lallai abu ne wanda ya kamata a yi murna. To amma sai dai shin Sojoji da suka yi wannan ƙoƙarin, shin za a ba su maki 100 ne ko 50 ko 30 ko 25? To ni dai a ɓangare na, ni in ni zan ba wa sojoji maki 25 zan ba su cikin 100. Wani zai ce ai ya kamata a ba su 50. A ba za a ba su 50 ba, ba dan ba su yi ƙoƙari ba. Sun yi ƙoƙari kuma wallahi muna jinjina, muna jinjina, amma maki sai dai ku yi haƙuri da 25. Me yasa za su yi haƙuri da 25? Saboda tintini ya wannan faɗan fa na sati ɗaya ne wallahi, tun da a baya. Shi yasa muka yi ta kira, muka yi ta kiraye kiraye, wallahi wa'innan yaran, wa'innan marasa kunyan 'yan ta'addan, wallahi tun da sojoji da sun yunƙuro, wallahi da yanzu ba wannan maganar ake ba. To shi yasa sai dai sojoji su haƙuri, ba za su samu maki ko da guda 50 ba, ba dan ba su yi ƙoƙari ba, a'a, saboda sun yi jinkiri kafin su fara fafatawar. Shi yasa ba wai muna tunanin wai a da sojojin a kwance suke ba sa yin komai ba, a'a, amma dai lissafi da abin da ke faruwa yanzu ya nuna yanzu ne ake yin aikin. To shi yasa ku haƙuri da maki 25. Kuma da fatan Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da taimakon ku, ya ci gaba da ba ku ƙwarin gwiwa, kuma muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya sanya muku albarka cikin iyalanku gaba ɗaya. Sannan dangane da wannan yaron mara kunyan nan Bello Turji yake kowa ne da yake fitowa yana jan kunnen musamman malamanmu da suke magana kan abin da ya shafi ta'addanci. To da farko akwai wata magana da shi yaron yake yi, yake cewa wai mai gidansu Christopher Musa wai ya ba wa Murtala, Malam Murtala Bello Asada ya ba shi mukami a cikin wannan, a cikin mai ƙungiyar ko a cikin hukumar soja. To na farko waccan kalmar da Turji ya amfani da ita, ya ce Christopher Musa mai gidansu, ko shakka babu ina so mutane su sani Christopher Musa, Janar Christopher Musa kenan, shugaban sojoji, chief of staff, chief of defense kai, ba yi da alaƙa da Turji. Domin mutane da yawa suna tambaya ta, to wai da Bello Turji ya ce wa Christopher Musa mai gidansu, shin wannan ya nuna kenan wai suna da alaƙa? Ƙarya Turji yake yi, ba su da alaƙa da Christopher. Wannan magana da Turji yake faɗa wata magana ce ta rashin mutunci wacce ya saba yin irinta. Amma Christopher Musa ba mai gidansu bane ba. Christopher Musa ma neman ka yake, zai ci ubanka. Kuma duk ran da kuka haɗu da yaran Christopher Musa sai ka gwammace da ka sani, billahi lazi baka fara ta'addanci ba. Ai mun gaya muku dama, muka ce ya kamata ku yi wa kanku faɗa, ya kamata ku tuba tun kafin irin yanzu ta zo. Domin ku ba ku san Najeriya ba, mu nan mun fi ku sanin Najeriya. Waɗanda suke sponsoring naku suka ziga ku, ko da 'yan uwanku ne ko kuma waɗansu ne daban, wallahi mu mun san a ƙarshe idan balahira ta taso kanku ba za su iya ba ku kariya ba. Mu mun san haka. Amma saboda ku jakai ne, ba ku san Najeriya ba, aka yi amfani da ku, kuka ci mutuncin mutane, kuka yi zina da matan aure, kuka yi zina da 'yan mata, kuka yi fyaɗe yadda ranku yake so, kuka kashe a wanda kuka dama, kuka layi, kuka yi lalata cikin masallatai, saboda ku 'ya'yan iska ne. A haka kuma kuke yin kabbara a yanzu idan kuka tashi bayani. Ai ku kun cika tatattun tsinannu. Kuma wallahi Allah, Bello Turji, muna jama kunni. Wannan sunayen malaman mu su fita daga bakinka. Muna ja maka kunne, sunayen malaman mu su gaggawar fita daga bakinka, su gaggauta fita. Waɗanda suke ziga ka su gaya ma, su gaya maka, su ja maka kunne, sunayen malaman mu su fita daga bakinka, billahi lazi. In kuma ka ce ɗan iska ne kai, ba za ka daina ba, ka ci gaba. Tunda naga ana ziga ka, kana zuwa kai bidiyo, kuma kai ƙaramin shege ne. Abin da ya kamata ka yi, kai Turji, in ɗan iskan gaske ne kai, kamar inda Malam Murtala Bello ya faɗa ma, in ɗan iska ne kai na kirki, fitowa za ka yi ka ce ga ka a mararrabar titi na guri kaza, kai da yaranka ku sha ta layi, ka kira ka ce ga ka a gurin, wanda ya shirya ya zo. Ranan za ka gane ɗan iska ne kai, baka shirya ba. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, ina rantse maka da girman Allah, inda malaman da suke magana kanka da mu da muke ɗalibansu, wallahi inda muna da kwatar makaman da sojojin Najeriya ke da shi, da yanzu uwar ma ta daɗe da haifar wani irin ka ba kai ba. Amma saboda an sun ɗaga muku, gwamnati ta ɗaga muku kafa, don haka muke zargi an ɗaga muku kafa da gangan, har shi ne ka samu dama kake fitowa kana iskanci. Ai duk malamin da ka ga yana fitowa yana magana akan ku, ai ba rago bane ba. Ai ya girma ragonta, ya girmi tsoro, kuma ya girmi kai ka dinga kai mai goron gayyata. Kuma ka kawo mana goron gayyata mu da muke magana kanka, wallahi mun ansa. In ɗa ne kai, uwarka ta haife ka da jini, in ka isa, kai Turjin ne da gaske, ka isa, mayaƙi ne kai, dan girman Allah ka ce mana ga ka a gu kaza.
Ba daji ba, domin daji kamar da kake a ciki, kai ma kanka a dajin da kake ba ka yarda da kanka ba, domin duk sanda kake bidiyon mutane sun ganka za su ga a tsorace kake. Kana yi kana kallon gefe da gefe, waye taho? Ba ka yadda kai hoton, kai bidiyon a sarƙaƙiya ta yadda baka san wanda ya taho ta bayan ka ba ko gefe da gefen ka. Kana yi ne a dajin da yake akwai fili fili, ta yadda duk daga inda aka taho zaka iya ganin mutum. Ka ku ƙaramin dan iska ne kai, a har yanzu baka shiryawa. Kuma na rantse da Allah nake, ina rantse maka, in ni ne yadda kake cika baki kana nuna ka shirya, ni in ni ne nake cika baki nake cewa na shirya yadda ka shirya, Allah da yanzu na fito an yi gaba da gaba da ni. Amma saboda kai ƙarya kake, ɗan iskan ƙarya ne kai, akwai masu zuga ka, baka shirya ba kuma. Shi yasa sai kana ɓoyewa a daji, dajin da ba wanda ma ya san inda kake sai kai da yaranka. Kai kuke fitowa kana yin magana, wai sai ka ce wai ai masu cewa suna neman ka sun san inda kake. A uwarka, ƙarya kake yi. Ba wani sun san inda kake. Mun sani akwai munafukai waɗanda sun san inda kake, amma masu neman ka neman gaskiya a yanzu Allah ba su san inda kake ba. In kuma ɗa ne kai, in uwarka ta haife ka ka haifu, ka fita fili ƙarara ka shelanta cewa ga ka a guri kaza, kai kallon abin da zai faru. Amma kai ƙaramin mara kunya ne. Kuma billahi lazi zaka gane shayi ruwa ne nan kusa, in Allah ya so ya yadda. Saboda haka da wannan muke addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da kare malamanmu, ya kare mu gabaki ɗaya. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da taimakon sojojinmu. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da tona muku asiri, da ku da waɗanda ku 'yan ta'adda, da ku da duk waɗanda suke mara muku baya.